بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Wani lokaci za mu zo muku da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, har ila yau gani a garin Kaduna a wannan makaranta mai albarka tare da ɗaliban makarantar, wato wannan makaranta da kuka sani mai suna Nana Fatima Umar Foundation. Yau ma ina tare da yara madaidaita inda insha Allah za mu tattauna da su akan wannan ɗabi'a na
Gaskiya.
Na gaskiya, sai an yi edit. Inda insha Allah za mu tattauna akan wannan ɗabi'a mai kyau, ɗabi'a na gaskiya. Amma kafin mu fara, zan so kowanne daga cikinsu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na, malama, ki gaya mana sunanki.
Surayya Ibrahim Guraguri.
To Malama Surayya, muna miki maraba da zuwa.
Fatima Kabir.
To Malama Fatima, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Mufida Ibrahim Guraguri.
To Malama Mufida, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. Zan koma ɓangaren maza, za mu so ka gaya mana sunanka.
Suleiman Amir Usman.
To Malam Suleiman, muna farin cikin kasancewa tare da kai.
Ahmad Abubakar.
To Malam Ahmad, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Na ga alama kai ma kana farin cikin kasancewa tare da mu ko? To masha Allah.
Muhammad Usman.
To Malam Muhammad, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tambaye su tambayoyi akan gaskiya, kuma zan so kowanne daga cikinsu ya ba mu bayanin da da ni da waɗanda suke kallo a gida za su fahimta sosai. Zan fara da kai Malam Suleiman. Za ka iya gaya mana menene ka fahimta da gaskiya?
Gaskiya shine kamar idan an ce ka faɗi gaskiya, kar ka yi ƙarya, ka faɗi abin da kamar abin da ya faru, kar ka yi ƙarya.
Ya ce gaskiya shine kar ka yi ƙarya, wato dai a taƙaice gaskiya shine akasin ƙarya. Ko idan aka tambaye ka, ka faɗi gaskiya, kar ka faɗi abin da ba haka ba. Malam Ahmad, kai kuma me za ka ce?
In ka aikata abu aka tilasta ka sai ka faɗa, bayan ka faɗi ƙarya, sai ka ce ka Allah ya kama ka ranar tashin alƙiyama, sai ka je ka faɗi gaskiya.
Lallai kuwa, masha Allah. Kun gane bayanin shi? Ya ce idan ma aka tambaye ka wani abu a nan duniya, a abin da ya faru, kai ƙarya akan wannan abun, ba a nan zai ƙare ba abun. Ranar gobe kiyama, ranar lahira, za ka tsaya a gaban Allah ka faɗi gaskiya. Saboda haka duk inda kake, duk abin da kake yi, ka yi gaskiya a ciki. Malam Muhammad, kai kuma fa, ka gaya mana menene ake nufi da gaskiya? Ba za ka iya ba? To bari mu koma Surayya. Za ki iya gaya mana me ake nufi da gaskiya?
Gaskiya shi ne in mutum ya daina faɗin ƙarya. In mutum yana faɗin ƙarya kuma zai daga shiga aljanna kuma yana son.
Shi ne ma'anan gaskiya? Ki gaya mana me ake nufi da gaskiya.
Gaskiya ne in ka aikata wani abin da lokacin aka tambaye ka faɗi gaskiya, sai ka ji ka faɗi ƙarya, wani lokacin da ka faɗi ƙarya.
To, kun ji irin nata bayanin na gaskiya. Malama Fatima, me ake nufi da gaskiya?
Shi ne kamar irin an yi faɗa a gaban ka, za a sasanta mutane. Sai kai kuma kai ne shaida, aka ce ka gayi gaskiya, to kar ka ƙara da abin da baka gani ba. Ka gayi gaskiya daidai abin da ka gani.
Masha Allah. Malama Mufida, ke kuma me za ki gaya mana akan gaskiya?
Gaskiya shine kaman ka yi sata.
Subhanallah.
Aka ce ka faɗi waye. Kar ka faɗi ƙarya.
Sai ka ce ƙarya. To, kuna ta mixing.
Eh.
Bari mu ga ainihin ma'anar shi. Gaskiya, abin da ake nufi da gaskiya shine abin da ya zo a kalmar Larabci inda ake cewa as-sidqu.
Ko? Gaskiya. Gaskiya shine faɗan abu yanda yake, haƙiƙanin gaskiya yanda yake, ba tare da ka rage wani abu ko kuma ka ƙara wani abu ba. Mun fahimta? Gaskiya shine yin abu ko kuma faɗan abu ko kuma barin abu yanda yake na ainihi ba tare da ka ƙara wani abu ko kuma ka rage wani abu ba. Mun fahimta? Kamar shine misalan da kuka yi ta bayarwa. Kamar mutum in yayi sata, ka tambaye shi waye yayi. Idan ya ce shi yayi, to kaga wannan ya faɗi gaskiyan al'amari yanda ya faru. Idan ya ce wani ne yayi fa, kaga sunan abin da yayi shine me?
Ƙarya.
So gaskiya shine akasin ƙarya.
Ƙarya.
Mun gane? Gaskiya shine akasin ƙarya, kuma shine faɗan abu ko kuma yin abu ko kuma barin abu a haƙiƙanin yanda yake, a gaskiyan yanda yake, ba tare da ka canza shi ko kuma ka ƙara mishi wani abu ko kuma ka rage wani abu ba. Mun gane? So kamar yadda muka sani, gaskiya ɗabi'a ce mai kyau ko a cikin addinin Musulunci. Asali ma ɗabi'a ne na annabawa da manzanni ko? Dukkansu mun san su da gaskiya da riƙon amana da isar da saƙo ko? To gaskiya ɗabi'a ce wanda yake da kyan gaske. Kuma ana so kowane ɗan musulmi ya zama yana da menene? Yana da gaskiya. Kun gane? Kuna so ku dinga mu'amala da mutum wanda yake da gaskiya ko kuma wanda bai da gaskiya?
Wanda ke da gaskiya.
Kullum kana so ka dinga mu'amala da mutumin da yake da gaskiya, wanda bayi da baya ba, babu ƙarya, babu ɓoye, babu tauye gaskiya a cikin abin da yake yi ko?
Eh.
To waye zai iya gaya mana yaya muke gane mutum mai gaskiya ko kuma mutumin da ba shi da gaskiya?
Kamar yanzu a ce in ka samu aboki, in ka je gidansu, in ya yi wani abu za ka ji yana ƙarya, yana ƙarya, an kuma kun fita sai ya ce ma shi ya yi.
Sai ya gaya maka wani abu daban? Idan ka je ka bincika sai ka ga cewa ba haka ba ne.
Shi ya yi.
To sai wannan ya nuna maka cewa mutumin ba shi da me? Ba shi da gaskiya. To za ka so ka ringa mu'amala da wannan mutumin? Ba za ka so ka ringa ba. Kana son a ringa gaya maka, kana son mutum ya ringa yin gaskiya. Haka kuma kai ma yanda baka son ka yi mu'amala da wanda bai da gaskiya, haka kai ma ba za a so a yi mu'amala da kai in baka da gaskiya ba. Mun gane? Ashe yana da kyau mu kasance masu gaskiya a koda yaushe. To waye za ta gaya mun tsakaninta da Allah ko kuma tsakanin shi da Allah? A duk abin da yake yi yana faɗan gaskiya a magana. Mu fara ta magana, ta ɓangaren magana kenan. Duk abin da kake, Malam Muhammad, bari mu fara da kai. Duk abin da kake yi kana yi da gaskiya, kana faɗan gaskiya, ba wanda zai kama ka ya maka bulala. Kawai yanzu ma za mu gani ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Mun gane? A duk abin da kake yi kana faɗan gaskiya, in aka tambaye ka abu komin yanda yake da muni, komin yanda yake da kyau, kana faɗan gaskiya a kai? A ana ɗan samun wani lokaci mana da wani lokaci mutum yake ƙarya. Ko? Kana yin irin ɗan kaɗan ɗin nan? Ƙaryan. Ko? To, kaga ya kamata a gyara kenan ko? Saboda ba shi da kyau. Mun ce in kana ƙarya mutane ba za su so su ringa mu'amala da kai ba. Ko ba haka ba? Malam Ahmad, kai fa?
Amma ina yi, amma ba kowane lokaci ba.
Ni ina son mutum mai faɗan gaskiya, gaskiya. Kun ji ya ce shi yana yi amma ba koyaushe ba, masha Allah. To Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka gaskiya ko? Allah ya cire maka duk wani ɗabi'a na rashin gaskiya a cikin ɗabi'unka, ya musanya maka da mai gaskiya dukkan mu ma ko? Masha Allah, kai fa?
Ma ina yin ƙarya wani lokaci amma ba sosai ba.
Ba sosai ba? To wanne aka fi so yayi yawa?
Gaskiya.
To gaskiya, ashe yanzu mun san akwai abin da ya kamata mu je mu yi aiki a kanmu ko? Mu daina faɗan ƙarya. Malama Surayya, ke fa? Kina faɗan ƙarya. To, in za a yi bincike dai kowa zai ce yana faɗan ƙaryan nan ko? Ke kuma fa Fatima?
Nakan yi ƙoƙari na faɗi gaskiya, amma wata zubin ana kaucewa.
Ana kaucewa, masha Allah. Haka Allah ya halicce mu ɗan adam, wani lokaci za ka yi kuskure, wani lokaci kuma za ka yi mai kyau ko? Malama Mufida, ke fa?
To, ni ma haka ne dai.
Ta ce to, ni ma haka ne dai. Wani lokaci ana faɗan gaskiya, wani lokaci ana faɗan ƙarya. To abin da nake so mu sani, ƙarya, faɗan gaskiya ba wai kawai a magana ba ne. Mun gane? Ba wai a mu'amala, ba wai a magana kaɗai ba ne, hatta a mu'amala. Mun gane? Misali yanzu mu ɗauki jarrabawa. Dukkan mu ai muna jarrabawa ko? Ana test a makaranta kuma ana yin exams. Mun gane? To yaya muke yi a jarrabawa?
Sai ka ce ba ka yi ba.
Yawwa, sai malam baya kallon ka, sai ka leƙa littafi, ka leƙa fefan wani, ko kuma ka buɗe littafin ka ka duba abu ka rubuta. Me sunan abin da ka yi?
Malpractice.
Malpractice. Kuma ba gaskiya ba ne. Ana so ka rubuta abin da ka fahimta ne, abin da aka koyar da kai a aji. Zauna da kyau. Ana so ka rubuta abin da aka koyar da kai a makaranta ne, ko? Sai aka zo aka baka fefa akan ka rubuta ansan wannan tambayan. Idan ka buɗe littafi ka gani ko kuma ka leƙa na wani, abin da kai gaskiya ne ko kuma rashin gaskiya?
Rashin gaskiya.
Rashin gaskiya. To, kun ga ba zai ba mu result ɗin da ake so ba. Ba irin al'umman da ake so kenan ba. Ana son al'umma ne masu gaskiya, masu nagarta, waɗanda suke yin abu da gaskiya kuma suke aikata gaskiya, suke faɗan gaskiya. Mun gane?
Eh.
Ai dukan mun san Abubakar Siddiq ko? Eh?
Eh.
Ba mu san shi ba? Ba mu san Abubakar Siddiq ba bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawa shine mutumin da ya taka ƙasa mutum mafi falala. Waye shi?
Abubakar
Siddiq.
Shi waye ne a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi sahabi ne ko? Kuma shi ne me?
Abokin shi.
Shi ne abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abokin shi kuwa, makusancin shi sosai da sosai. Yana shi ne wanda Annabi da aka tambaye shi wa yake so bayan ya ce Nana Aisha, ya ce waye? Abubakar As-Siddiq. Mun ji sunan da ake kiran shi As-Siddiq ɗin nan ba shine ainihin sunan shi ba. Abubakar Siddiq ba shine ainihin sunan shi ba. Amma tsaban gaskiyan shi, tsaban yin gaskiyan shi da faɗan gaskiyan shi yasa aka sa mishi suna As-Siddiq. Mun fahimta?
Eh.
Yanzu kai za a iya ce maka As-Siddiq? Idan aka kira ka As-Siddiq an yi adalci? Hmm? Idan ka binciki halinka da yanda kake yi, kamar yanda da kanka kace kana yin ƙarya wani lokaci. Idan aka ce maka As-Siddiq an yi adalci?
A'a.
Ba a yi ko, saboda kana sirkawa. Amma shi Abubakar Siddiq, abin da yasa ake ce mishi As-Siddiq saboda gaskiyan shi da riƙon amanan shi.
Eh.
Mun fahimta? So me za mu yi mu kuma don mu ma ki nutsu da Surayya, ki nutsu, kin ga kowa yana zaune shiru, ke kike ta motsi. Hankalinki ma baya nan kenan ko? To me za mu yi? Ki gaya mana me za mu yi don mu kasance, don ki kasance Siddiƙa. Wani ɗabi'a ya kamata ki, wani yaya zan yi in zama Siddiƙa?
Dinga yin gaskiya kullum kuma ka dinga riƙe amana.
Ka ringa yin gaskiya kullum. To yaya za ka yi ka zama mai gaskiya nan? Wata rana idan ka faɗi gaskiya kana tsoron wataƙila kar a dake ka. Wataƙila in ka faɗi gaskiya za a dake ka. To yaya za ka yi? Ai gara a dake ka akan ka faɗi gaskiya ko?
Eh.
Akan ka faɗi ƙarya ba a dake ka ba, wani zubin ma ka faɗi ƙaryan ma kuma a dake ka.
Eh.
Mun gane? Wani lokacin za a tambaye ka abu. Sai ka ce gara ka faɗi ƙarya, wataƙila kar kai ka je ka wani ɓarna ma wata zo ta tambaya waye ya yi kaza, sai ka ce ba kai ba ne, sai ta bar ka. Amma kai a zuciyanka ka san cewa ƙarya ne, kai ne ka yi. Mun gane? Ka ga baka da gaskiya. Baka da gaskiya, kuma ranar da mama ta zo ta gane ƙarya kai mata, me za ta ji? Ba za ta ji daɗi ba.
Eh.
Ko? To gara a shaide ka a ce wannan, kowa ya shaide ka, ko kuma a shaide ki a ce ai wannan ita kan mai gaskiya ce, duk abin da za ta gaya miki ki yarda gaskiya ce, gaskiya ta gaya miki. Akan a shaide ka da ƙarya a ce duk abin da wannan ya faɗa ƙarya ne. Mun fahimta? To, Malam Muhammad, za ka iya gaya mana yaya za mu yi mu zama mun kasance mutane masu gaskiya?
Mu dinga faɗin gaskiya koyaushe.
Yawwa, mu yi ƙoƙari duk lokaci idan abu ya faru mu faɗi gaskiya, ko da me za a yi mana, ko dukanka za a yi, ko zaginka za a yi, ko korinka za a yi, ko hana ka abu za a yi, ka dai faɗi gaskiya. Mun fahimta? To a nan zan kira iyaye ma da babban murya. Wasu yaran za ka ga suna da ɗabi'an faɗin gaskiya. In aka yi laifi ko kuma wani abu ya faru aka tambaya waye zai yi, za ka ga yaro bai iya ƙarya ba. Wani lokaci zai ce maka ni na yi. To idan haka ya faru, su iyaye kuma bai kamata su daki yaro don ya aikata ba. Sai su duba ɗabi'an shi na faɗan gaskiya, sai a yi mishi afuwa akan laifin da ya yi. Mun fahimta? To yana da kyau in iyaye suka yi haka ko ba su yi haka ma, ko da za su dake ka, kai kuma ka ringa zama a kullum mai faɗan gaskiya. Muhammad ya ce mana yanda za ka yi ka zama mai gaskiya shine ka ringa faɗan gaskiya duk abin da ya faru, komin kyan shi, komin munin shi, in aka tambaye ka, ka ce ga abin da ya faru, ka faɗi gaskiya. Mun gane?
Malama Fatima, ke kuma yaya zaki, wani abu zaki gaya mana, me za mu yi don mu kasance muna cikin masu gaskiya?
Sai mun rage mu'amala da marasa gaskiya.
Masha Allah. Ta ce sai mun rage mu'amala da waɗanda ba sa faɗan gaskiya. Akwai wasu abokanmu ko kuma wasu mutane ne da muke harka da su waɗanda su kullum ba sa yin abu da gaskiya. Idan aka ba su abu ne su kawo maka, sai sun rage kafin su kawo maka. Wataƙila an raba muku abu a gida, sai aka ba wa Mufida, ba Mufida ba, kar mu ce Mufida, wataƙila ba ta yin haka ko? Sai aka ba shi ya kawo maka. Sai ya ɗan gutsiri wani abu kaɗan ya ci kafin ya kai maka. Wannan gaskiya ne?
A'a.
Ba gaskiya ba ne. To idan ka fahimci wanda kake tare da shi yana yin irin wannan, na farko sai ka yi mishi nasiha, ko? Ka yi mishi nasiha, ka ce mishi ba a yin haka, Allah baya son haka, babu kyau. Ka yi mishi nasiha, idan ya bari to falillahi alhamdu fa ni'ma, idan bai bari ba fa, kamar yadda Fatima ta faɗa, sai ka nisance shi, ka daina mu'amala da shi, saboda idan kana mu'amala da shi zai koya maka, kai ma ka ringa yi. Kuma ba haka ake so ba. Ana son kai da ɗabi'un ka yake da kyau ka koya wa wanda ɗabi'un shi ba shi da kyau, amma ba wai wanda ɗabi'un shi ba shi da kyau kai kuma ka yi mu'amala da shi ka ɗauki ɗabi'un da ba shi da kyau ba. Mun fahimta? To, Malam Suleiman, kai kuma me za mu yi, yaya za mu yi don mu zama muna da ɗabi'u na gaskiya?
Koyaushe kar kai ƙarya.
Ka guji, ka nisanci yin ƙarya.
Eh, kuma ko da abokinka ne sosai ya yi wani abun rashin gaskiya, ka faɗi gaskiya.
Masha Allah, ka faɗi gaskiya. Aka ce qulil haqq walau kana murran. Ka dinga faɗan gaskiya ko da gaskiyan nan yana da ɗaci, ko da bai da daɗi. Kai dai ya zamana kana ɓangaren waɗanda suke faɗan gaskiya. Mun gane? Saboda haka mu ringa faɗan gaskiya a koda yaushe. Idan abu ya faru, an yi ɓarna, ko kuma kai baka sani ba kai wani abun, aka zo ana tambaya waye yayi kaza. Ka ji kunya, ka ji nauyin cewa ka aikata abun saboda ba abu mai kyau ba ne. Amma kada ka ƙi faɗan gaskiya cewa kai ne ka yi. Mun gane? So menene illar rashin gaskiya? Idan mutum yana da rashin gaskiya, me illan shi? Surayya. Yana da kyau ka zama mara gaskiya? To me illar rashin gaskiya? Idan kana rashin gaskiya, me zai haifar? Kin gane tambayar? Fatima kam ta gane ko? To menene illan shi?
Mutane za su dinga gudun shi.
Masha Allah. Idan kana faɗan abin da ba gaskiya ba, kai baka da gaskiya, ba ma a magana ba, kamar kullum yadda nake faɗa. Ba kawai a magana ba ne. Ɗazu mun karanci, mun fahimci yadda wasu abu ma aka ba su kawo wasu za su sai sun mintsina, sai sun gutsara ko kuma sun rage. Mun gane? To ba a magana kaɗai ba, a duk abin da za ka yi. Mun fahimta? To illan shi shine idan kana yin abin da ba gaskiya ba, kana mu'amala tare da mutane ba gaskiya ba, kowa ba zai so ya ringa mu'amala da kai ba. Kowa zai ringa gudun ka. Saboda kowa yana son ya kasance tare da mutanen kirki, mutane masu nagarta, ba mutane masu ƙarya ba. Ko? Mufida, me wani illan rashin faɗan gaskiya?
Wani illa?
Matsala da yake haifarwa.
Wanda yake mutane in kana ƙarya.
Ta ce mutane za su guje ka.
Eh.
Sai me kuma? Za ka iya cutar da wani.
Ƙarya. Eh.
Mun gane? Za ka iya cutar da wani. Misali yanzu an ajiye kuɗi ko wani abu a gida.
Eh.
Sai ka je ka ɗauki kuɗin nan. Ka je kai me kenan sunan abu?
Sata.
Kai sata.
Eh.
Sai aka zo ana tambaya waye ya ɗauka, sai ka ce kai ba kai ba ne. Wataƙila wanda ka gaya wa cewa ba kai ba ne ya yarda da cewa ba kai ba ne, amma zai iya tunanin, zai iya zargin cewa to tunda ba Fatima ba ne ta ɗauka, to kenan Mufida ce ta ɗauka.
Eh.
Alhali kuma ba ita ba ne ta ɗauka. Kin ga an cutar da ita kenan, an zalunce ta. Ko?
Eh.
Wani lokacin ma har ai punishing wanda ba shi ne ainihin wanda ya yi abun ba.
Eh.
Mun gane? So ka cuce shi kuma alhaki zai koma kanka. Saboda kai ka jawo, Allah zai saka mishi.
Kuma za a samu wanda zai ma.
Sosai, kuma kai ma a gaba wai kama tudinu tudan. Kai ma za a samu wanda zai
Kuma wanda za a ma sai ya fi zafi bisa ga wanda
Sosai kuwa, wanda za a yi maka ta yi ya fi zafi akan wanda ka yi.
Eh.
Fatima, kina so ki
Kana yin ƙarya, idan mutane suka gane kana yin ƙarya, ko ka faɗi gaskiya za a ce ƙarya.
Gaskiya, masha Allah.
Eh, za a
In ka saba faɗan abu ba gaskiya ba, ranar da ka faɗi gaskiya ma ba za a saurare ka ba, za a ɗauki cewa gaskiya ba ne, saboda an riga an san ka saba rashin faɗan gaskiya.
Eh.
Mun gane?
Eh.
Me kike so ki ce? Ko shi ta faɗa? Kin manta?
Wani lokaci kuma ko da ba kai kai abu ba, idan an san kai ka cika rashin gaskiya, za a ce kai kai.
Sosai kuwa, idan ba kai kai abu ba ma, amma an san ka saba yin irin wannan abun na rashin gaskiya, ranar da aka zo aka ga an yi, ko ba kai ba ne, za a ce ai wane ne kawai ne, saboda an saba ganin ka kai kana yi. Mun gane? To, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Abin da dai muke so a fahimta shine faɗan mutum ya kasance mai gaskiya yana da riba sosai. Mun gane? Za ka zama Allah yana son ka, za ka kusantu da Allah, kuma gaskiyanka zai iya sawa ka shiga aljanna. Mutane ma za su so ka, kuma duk abin da ka yi an san cewa da gaske ɗabi'anka ne kana yi. Illan shi kuma ranar da ka yi abin da ba kai kai ba, za a iya cewa kai kai. Mun gane? To saboda haka bari mu ɗan yi quiz na minti kaɗan. Muna da ɓangare, muna da fariq guda biyu, muna da ɓangaren maza da ɓangaren mata. Bari mu ga su waye za su ci quiz ɗin. Zan tambayi kowane ɓangare tambayoyi biyu, zan tambayi maza tambayoyi biyu, zan tambayi mata tambayoyi guda biyu. Duk wanda suka ci duka tambayoyin suna da su ne suka yi winning. Ta ina zan fara? Fara ta ɓangaren mata? To, a'a, bari in fara da mata. Tambaya na farko, su waye ne a cikin Ƙur'ani Allah ya ce za a sa su a ƙasa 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 ƙasan wuta? Su waye za a sa a ƙasan wuta? Wasu mutane.
Munafukai.
Masha Allah, masha Allah, ban tsammanin za ku ci ba kuwa. Fatima, ke ce ma nake tsammanin za ki ba da amsa. Munafukai ko?
Eh.
Allah ya ce a cikin Ƙur'ani innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira ko? To, sun ci tambayan su na farko. Bari mu koma ɓangaren maza. Tambayan ku maza shine a ina aka sauke Ƙur'ani? Kuma a wa aka sauke Ƙur'ani? Kuma menene farkon ayan da aka saukar?
Fatiha.
Fatiha?
Farkon aya da Iqra.
Masha Allah. Iqra. To a ina aka saukar?
A garin Makka.
Eh, a garin Makka. To a ina, a cikin me wurin? Makka akwai wurare, akwai masallaci, akwai kasuwa, akwai waye ko? Akwai jeji.
Masallaci.
A masallaci ne? A masallaci ne? To kun ci rabin dai tambaya. Za ku taimake su?
A'a.
Hmm?
A wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi
A wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma a cikin me? Yana wani wuri ne aka sauke Alƙur'ani, aka mala'ika Jibril ya zo ko? To me sunan wurin? Ba Ka'aba ba ne.
Daji.
A cikin daji ne, a Ghar Hira.
Gharin.
A cikin wani kogo wanda ake cewa kogon Hira. To mata sun ci ɗaya, maza kuma sun ci rabi. Zan koma ɓangaren mata. Mata kuma zan tambaya na shine wani aya ne mafi tsawon aya a cikin Ƙur'ani? Wani sura ne mafi tsawon sura a cikin Ƙur'ani? Sannan kuma wani sura ne mafi guntun sura a cikin Ƙur'ani?
Baƙara mafi tsawo.
Mafi tsawo, masha Allah. Mafi guntu fa? Wani sura?
Asar.
Hmm? To wani aya ne mafi tsawo a cikin Ƙur'ani?
Cikin Baƙara ya ayyuhal
Eh.
Haka ne.
ladina
Amanu idza tadayantum ko? Ai bai kamata, ya kamata maza su a ba su bonus ko? To me wani za ku iya faɗa? To a taƙaice dai ayan da ya fi tsayi shine ayatu tadayun ko? Ana ce kamar yadda ta fara karanta ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin, wannan shine mafi dogon aya, shafi ne guda daga shi sai shafin ƙarshe a suratul Baqara. Ko? Mafi dogon aya kuma kamar yadda ta faɗa shine ayan da yake cikin shine mafi dogon sura shine suratul Baqara.
Mafi ƙasƙancin sura, mafi ba ƙasƙanci ba a daraja, mafi guntu wanda bai da ayoyi masu yawa shine Suratul Kautsar.
Suratul
Eh.
Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wannan shine. To zan koma ɓangaren ku maza. A cikin sahabbai, wannan bonus ne ma a wurin ku. A cikin sahabbai wane ne aka wa laƙabi da mai gaskiya?
Abubakar Siddiq.
Masha Allah, Abubakar Siddiq ko? Shi aka yi wa laƙabi da mai gaskiya. To masha Allah, an yi kun ansa biyu, sun ansa biyu ko? Kun ansa ɗaya cikakke, kuna da maki ɗaya, kun ansa ɗaya rabi, kuna da maki rabi, kuna da ɗaya da rabi. Su kuma sun amsa ɗaya cikakke, sun amsa ɗaya rabi, dukan kun makin ku ɗaya. Babu winner, babu loser, kowa winner ne kuma kowa loser ne ko?
Eh.
To alhamdulillah, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ni Hauwa Sa'id nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.